Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Masu kallon mu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, ina mana barka da dawowa daga hutun rabin lokaci don ci gaba daga inda muka tsaya a karatu da muke yi na risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ambaci abin da malam ya mana bayani a kai na nau'o'in ruwa. Ya mana bayani akan ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, ruwan da ba abin da ya canja shi. Sannan ya mana magana akan ruwan da najasa ta canja shi. Malam ya ce wannan najasa ne, ba za a amfani da shi ba a al'ada ko a ibada. Sannan ya mana magana akan abin da ya shafi ruwan da abu mai tsarki ya fada ciki. Malam ya ce wannan mai tsarki ne, za a yi amfani da shi a cikin al'ada, amma a ibada ba za a yi amfani da shi ba, wanka ko alola na farilla kenan. Sai ya ci gaba da mana bayani akan abin da ya shafi alola ɗin ko wanka. Malam yake cewa rahimahullah, wa qillatul ma'i, karanta ruwa, ma'a ihkamil ghasli sunna, tare da karanta ruwa a gurin wanka ko alola, ma'a ihkamil ghasli, tare da kyautata wanke gabbai a wanka ɗin ko alola. Malam ya ce sunnatun, wannan abun sunna ne. Ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi alola ko wanka da ruwa mai yawa ba. Wasarafu minhu, malam ya ce yin barna a gurin alola ko wanka, mutum ya yi barna da ruwa, ya yi ta amfani da ruwan da ya fi bukatan shi, malam ce guluwun, wannan zurfafawa ne cikin addini wanda aka hana. Ya tabbata cikin Qur'ani Allah ya yi hani akan zurfafawa cikin addini, sannan ya yi hani akan, wato manzo sallama shi ma ya yi hani akan zurfafawa cikin addini. Wa bid'atun, malam yake sannan yin amfani da ruwa mai yawa gurin alwala ko wanka bid'a ce, bai tabbata ba manzon Allah ya aikata, sannan ya saba wa magabata na ƙwarai, kamar yadda za a ji insha Allah cikin dalilai da za mu ambata. Wa qad tawadda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce yana kafa mana dalili akan cewa ba a san amfani da ruwa mai yawa a gurin wanka ko alola. Malam ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alola bi muddin, da mudu ƙwaya ɗaya, wa huwa waznu ratlin wa thuluth. Mudu kuma malam ya ce in baka san mudu ba, girman mudu shine kaman girman riɗili ɗaya da sulusin shi, 1/3. Sulusi wato riɗili ɗaya da kuma ɗaya cikin ukun riɗili ɗin nan, wannan shine mudu ƙwaya ɗaya. Wata tahara bi sa'in, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi alola da sa'i ƙwaya ɗaya. Malam ya ce wa huwa arba'atu amdadin, sa'i ɗaya shine mudu ƙwaya huɗu. Bi muddihi alaihi salatu wassalam, da mudun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam ya mana magana akan abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alola da mudu ɗaya, ya yi wanka da mudu huɗu. Ya kwatanta mana girman mudu da cewa riɗili ɗaya da sulusi. To mu a zamaninmu ba mu san riɗili ba, don haka malamai suka mana bayani adadin abin da mudu yake ɗauka a yadda za mu fahimta mu ma a zamaninmu. Malamai suka ce idan za ka auna ruwan da mudu ɗaya zai ɗauka a sikeli, to yana zama wato 0.688, ma'ana bai kai ɗaya ba, 0.6 da kuma 88, ma'ana ya kusan wato 7 bisa goman abin da ake auna abu da shi.
Ma'ana bai kai ɗaya ba, ɗaya ba kaɗan. Idan kuma za ka lissafa su gaba ɗaya, mudu ƙwaya huɗu yana kai kamar wato kamar gram 2,175, girman shi kenan a gram. Malamai sun mana bayani akan abin da ya shafi mudu a zamaninmu. Malamai suka ce mudu a zamaninmu yana daidai da, idan da lita za ka auna, ya kusan lita 1.6 da wasu 'yan ɗigo, bai kai guda ɗaya ba kenan. Mudu guda huɗu shine yake daidai da lita 3 ba rubu'i, lita 3 ba rubu'i. Wannan shine sa'i guda ɗaya wanda manzo sallama ya yi wanka da shi. Sai ka lissafa ka ga yawan ruwan. Wannan kenan. Sannan akan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alola da mudu ɗaya, ya yi wanka da mudu huɗu. Wannan ɗaya ne daga cikin halaye da manzo sallama ya yi alola da shi. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana alola wani lokacin da abin da yake girman shi kamar mudu 3 ne. A wani hadisin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi alola, a'a, yakan yi wanka da mudu 4 zuwa 5. Sannan sai tuna Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi kan cewa sukan yi wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙwarya ɗaya, wanda ƙwaryan nan shine farak. Farak malamai suka ce sa'i ƙwaya 3 kenan. Sa'i ƙwaya 3 kuma idan ka lissafa da lita zai baka kamar lita 8 da rubu'i. Lita 8 da rubu'i. To kun ga abubuwan yana saɓawa, wani lokacin da mudu 3, wani lokacin mudu 4, wani lokacin mudu 5, wani lokacin kamar mudu, wato wani lokacin kamar mudu 6. Abin yana saɓawa. Don haka malamai suka ce karanta ruwa ba su iyakance ba, saboda kowa da gwargwadon abin da zai ishe shi. Jikin wani ya saba da na wani gurin abin da zai ishe shi ya kyautata yin wanka ɗin. Shi yasa Ibn Hajar rahimahullah yake cewa hadha yadullu ala ikhtilafil hal fi dhalika bi qadri al haja. Wannan hadisai da suke nuna manzo sallama yayi wanka da mudu da ya saba, wani lokacin 3, wani lokacin 4, wani lokacin 5, lokacin kamar 6, wannan duka yana nuna cewa abin an bari ne ga buƙata. A gwargwadon buƙata kai ka yi amfani da kwakwalwan kanka. Idan ka yi amfani da wannan ruwan ka yi barna ko baka yi ba? Idan baka yi barna ba to wannan shine abin da ake buƙata. Idan kuma ka yi amfani da ruwan da sama da bukatanka, to wannan shine abin da ba a so, ya zama yadda ma da yake mana hulu a wato zurfafawa cikin addini, sannan kuma ya zama to biɗa, ka saba wa shiryarwar manzon Allah, ka saba wa shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce mana wasarafu minhu, wasaraf, saraf zurfafawa, wato barna gurin amfani da ruwa. Barna ba ma gurin amfani da ruwa kawai ba cikin alola, barna a komai Allah ya hana. Allah yake cewa wala tusrifu, kada ku yi barna, inna Allah la yuhibbul musrifin, saboda Allah baya son masu barna. Don haka yin barna cikin addini abu ne mummuna, ba a so mutum ya dinga yi. Sannan ya faɗa cikin wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna hadhihi al-umma, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a cikin wani hadisi da Imam Ahmad ya rawaito da hadisi ingantacce, manzo Allah yake cewa innahu sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun ya'taduna fi at-tahur.
Manzo sallama yake za a samu wasu jama'a a wannan al'umman tawa da za su dinga ƙetare iyaka gurin tsarki. Malamai suka fassara wannan hadisin da cewa shine yin amfani da ruwa da ya wuce gona da iri. Wasu kuma suka ɗauke shi akan mutum idan ya zo wankewa na alola ya yi wanke sama da uku. Don manzon Allah ya yi hani mutum ya wanke guraren da ake wankewa sama da uku, kamar fuska da hannu. Mutum ya wanke sama da uku, manzon Allah ya ce hakika wannan haka ya munana kuma ya ta'addanci. Don haka Allah ya tsare mu daga aikata irin waɗannan abubuwa. Malam yanzu zai fara magana akan abin da ya shafi tsarkin guri. Ya mana magana a baya akan abin da ya shafi ruwa, to yanzu zai mana magana akan abin da ya shafi tsarki na guri, saboda mai sallah bayan ya yi alola yana buƙatar ya samu guri da zai yi sallah. Sai malam ya ce wa taharatul buqati lis-salati wajiba. Yin tsarki na guri, gurin da mutum zai sallah ya zamanto guri ne mai tsarki, malam ya ce wajiba, wannan wajibi ne. Wa kadhalika taharatu thawb, malam ya ce haka nan tsarkin tufa shi ma wajibi ne. In dai mutum zai yi sallah to wajibi ne ya samu guri mai tsarki, sannan ya samu tufa mai tsarki. Akan abin da ya shafi guri, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da balaraban ƙauye ya zo ya yi fitsari a cikin masallaci, manzon Allah bayan sahabbai sun mishi tsawa, manzon Allah ya ce kada ku mishi tsawa. Ya kira shi gefe yake cewa wannan masallaci ne, ba abin da ke da kyau a yi a ciki in ba sallah da ambaton Allah. Sai ya umarni aka kawo ruwa mai yawa aka kwara a wannan gurin. Sai wannan ya nuna mana ba a yin sallah sai a guri mai tsarki. Sannan Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani akan abin da ya shafi tufa, a bisa ga ɗaya daga cikin tafsirai da malamai suka yi wa ayar da Allah yake cewa ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufarka. Wasu malaman sun fassara tufa a wannan gurin da zuciya, wa thiyabaka fatahhir. To akan cewa thiyabaka akan zahirin shi akan cewa tufa Allah yake nufi, to sai zama wajibi ne mutum ya tsarkake tufan shi idan zai yi sallah. Banda ayan nan hadisi ya tabbata manzo Allah sallama ya yi umarni ga mai jinin haila. Manzo sallama yake ce mata idan fa idza tahurti faghsili anki dam, idan kika yi tsarki ma'ana jininki ya yanke, faghsili anki dam, to ki wanke jinin da ke tare da shi, da ke tare da ke, wa salli, sannan ki yi sallah, thumma salli, manzo ce sannan ki yi sallah. Sannan banda wannan hadisi da sun tabbata da yake nuna cewa in dai mutum zai sallah wajibi ne ya tsarkake tufar shi. Malam ya ce mana faƙila inna dhalika fihi ma wajibun wujubal fara'id. Malam ya ce an yi saɓani akan tsarkin guri da mutum zai yi sallah da tsarkin tufa. Malamai sun yi saɓani a guraren nan ƙwaya biyu. Wasu suka ce wajibun wujubar fara'id, wajibi ne irin na farlanci. Ma'anan wajibi na farlanci, idan mutum ya yi sallah a gurin da ba shi da tsarki to sallar shi bata yi ba, wajibi ne ya maimaita ta. Idan kuma aka ce wakila aka ce wujubu sunanil almu'akkada, wajibci na tsarkin tufa da tsarkin guri wajibi ne na sunna mai ƙarfi, amma ba wajibi ne na farlanci ba. Ma'anan wajibi ne na sunna mai ƙarfi, inda a ce mutum zai zo ya yi sallah a guri da yake mai najasa, suka ce sallar shi ta yi idan da lokaci ya maimaita, in ba lokaci ba komai, kuma ko da bai maimaita ba babu komai a kansa. Wannan akan cewa wajibin shi wajibci ne na sunna. Wannan ƙauli ne guda biyu na malamai.
Amma abin da ya fi inganci shine wajibcin tsarkin tufa da guri wajibci ne na farilla. Waɗanda suka ce wajibci ne na sunna suna kafa dalili ne da hadisin da manzon salama yana sallah a cikin Ka'aba, ko kuma ce a bakin Ka'aba, wani daga cikin kafirai ya ɗauko timbi na dabba da aka yanka ya zo ya ɗaura a kan shi. Kun ga wannan abin yana tare da jini da abubuwa da ke na najasa da ya ɗaura manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da hakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yin sallan, bai yanke ba, ya cike sallan shi a haka. Shi suke ce wannan yana nuna mana wajibcin shi, wannan wajibci ne na sunna. Sannan akwai lokacin da manzan Allah sallama yake yin sallah da takalmin shi, sai sahabbai suka ga ya cire takalmin ya jefar da shi a gefe ya ci gaba da yin sallah. Su ma suka cire takalmansu. Da aka gama, manzo Allah sallama yake cewa me yasa ku cire takalman ku? Suka ce mun ga ai ka cire ne. Sai yake cewa ai ni an mun wahayi ne kan cewa akwai najasa a tufa. Wato abin da suka kafa dalili a kan shi a wannan hadisi shine kasancewar manzon Allah bai yanke sallar shi ba, ya ci gaba a kan inda ya ɗaura, ya nuna kenan najasa idan kana tare da ita a jikinka bai zama wajibi ka sake sallah ba. Tare da cewa malamai sun yi bayani akan cewa waɗancan dalilai da suke nuna manzara salma ya yi umarni akan cewa a tsarkake guri, a tsarkake wannan, su suka fi inganci, sannan su ne malamai suka fi rinjayarwa, wallahu alam. Yanzu malam zai fara mana magana akan abin da ya shafi guraren da aka yi hani da yin sallah a cikinsu. Magana kuma ina gani a cikinsu yana da ɗan tsawo, don haka za mu dasa aya a nan insha Allah. A darasi na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wannan karatu da muke yi a wannan tasha mai albarka, muna ƙara jaddada godiyarmu ga dukkan waɗanda suke tsaye a kan ta da kuma dukkan wanda suke yassare wa jama'a a kawo musu wannan shiri daga wannan tasha mai albarka Wisal Hausa. Allah ya saka musu da alkhairi. Masu kallon mu a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل.